Pipeline Niger Benin, duk da dai na dawo karo na biyu. Domin abin da Niger ta nema shine a zo a yi audit, a yi ƙididdiga, a gashin nawa ne ainihin kuɗin da aka kashe wajen yin wannan pipeline da duk aikin da aka yi ƙarƙashin wannan pipeline. Kamfanin CNPC ya kiya. Sai Niger ta bashi wa'adin cewa zuwa 30 ga wannan wata da muke ciki, ko su zo a yi sabon negosi cewa a hidda ma Nijar rabanta domin ita ke da arzikin, ko kuma kowa ya haƙura a kace shi, shi kenan a huta. A yadda ƙwallon mangwaro a huta da kuda. Domin dalili shine saboda wancan bidiyo na farko na amin da dama ban kawo wannan ba. Abin da ake ɗaukar muna mai daga Agadem zuwa Benin, kamar yadda na faɗi ɗazu, dala 25 zuwa dala 51 kuɗin dakon ɗanyen ganga guda. Shi kuma a pipeline wanda yake da irin nisan irin namu a duniya, wanda duk bai wuce kamar kilomita 980 ba, abin da ake ɗauka gangan mai guda dala 3 zuwa dala 7 ake dakon shi a tsawon wannan distance. Mu kuma namu kilomita 950 ne, amma ga abin da Shinuwa suke wasgewa, suke hamcewa, suke kwashewa. Sannan abu na biyu shine su kamfanin CNPC kinnan, abin da suka ce sun kashe dala kamar miliyar 2,000 da miliyan 300. Nan ne rigimar take. Abu na gaba shine cewa a daidaita 'yan ƙasar Nijar da wa'ancan baƙi a wajen farashi mana, wajen biyan kuɗin aiki. A ce kana ɗan Nijar, arziki yana ƙasar ku, a haƙo shi, a baka jika 200 ko 300 ko 500, Shinuwa ya ɗauki miliyan 5. Haba jama'a, ina adalci yake cikin wagga magana? Sai aka ce a daidaita farashi, biya duk ɗaya ne, saboda da 'yan Nijar da su aiki guda, duk wanda yake aiki guda ne suke yi, biyan su guda ne. A wagga gwamnati yanzu ba waccan bace ta wa'anda Allah ba ni kama hannuna in sa aljihuna, yanzu ba ruwanmu da wannan, mu damu da wannan ba. Yan noke-noke, gaskiya da gaskiya na nan yanzu. To, Shinuwa suka ce ba su yarda ba fat a yi audit. Idan ba su zo ba, nan da kwanaki goma sha nawa ne muke ma yanzu? 13 masu zuwa, wannan mai ya ƙare tahiya. Mun haƙura 'yan Nijar da talaucin da muke ciki, za mu riƙe ɗiya wucinmu kamar yadda shugabanninmu sun kai umarta. Mun riƙe ɗiya wucinmu muna a kan shi, saboda mu ɗiya ne wa'anda suka san ciwon kansu yanzu, ba irin wa'ancan ba ne na baya na 'yan siyasa. Wanda yake wancan tunani kuma an riga an wuce shi. Ubangiji Allah ya saka wannan gwamnati da alheri. Ubangiji Allah ya tsare ta da tsarewar shi, Allah ya kare ta da karewar shi. Wannan cin amana har ina, wannan cin mutunci har ina? Kai wanga irin mugun rabo, in ji Malam Bahaushe ce, a ce mai kaza ya ɗauki kai da kazarka a baka kai. Wannan gaskiya da ne yanzu Nijar kin ba irin waccan bace ba. Wanda suka muna mulkin mallaka ma mun cire musu albarka, mun kore su, balantana wanda muka gayyato da rana tsaka. Allah ya ɗaukaka Nijar, Allah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdi ce 25 ga wata na huɗu na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma 18 ga wata na 10 Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. To wannan su ne dalilai da ƙasar Nijar ya sa shugabanninmu suka tahi tsaye suka ce daga nan zuwa le 30 ga wannan wata na Oktobar kinnan, Cana su zo a zamna da su a daidaita abubuwan da aka yi akan kurakurai na zaluncin ƙasar Nijar da arzikin ƙasar Nijar. Kai da kanka in ka ji wannan bayani ka san da kwata-kwata ba a yi ma Nijar adalci ba. Wai sai ka yi tunani wai su 'yan siyasa mina na suka buƙata. Ka ji wata holo ƙwayar yarjejeniya ga ta nan dai da aka yi. Ka duba irin kuɗaɗen da ake wasgewa sakamakon wannan ainihin wato tubbuɗin da an ka sha daga Nijar zuwa Benin. Wannan bai yi kyau ba. Wallahi wasu abubuwa in ka ji yadda 'yan siyasa suka yi su, sai ka rance da Allah wai ayya wai mutanen ga suna da hankali na lokacin da suka yi irin wannan yarjejeniyoyi. A suna da hankali saboda ba ga jiki ba, ba ga jaka ba. To Allah ya sawaka. Saboda haka hatta da albashi na ma'aikata 'yan Nijar, ka diba ƙarancin albashi ne ake bayarwa. Yanzu duka za a dawo a zamna a yi sulhu, a daidaita kaso yadda ya kamata, yadda ake aikata a kowace ƙasa ta duniya, ai haka nan Nijar. In ba za su raida ba, to hukuma za ta ɗauki mataki domin ba za a raida ba ana wasge ma mutane arziki ana yi wani waje da shi bisa ga zalunci, don wannan zalunci na tantagarya. Wallahi ƙin hitar da wannan abu ya yi alkhairi bisa ga a ce a ta hitar da shi akan zalunci. Da haka hukuma muna baya gare ku 100%. Kuma wannan mataki da kuka ɗauko akan Cana mataki ne mai kyau. Matsayinmu 'yan ƙasa masu kishin ƙasar Nijar, waɗanda muke alfahari da ƙasarmu ta Nijar, waɗanda muke gurin bayanmu ta kasance mai cikakken 'yanci da jin daɗi da walwala na arzikin da Allah ya wadatar da mu a ƙasar Nijar. To za mu ci gaba da yi muku addu'a, Allah ya taimake ku akan maƙiya, Allah ya taimake ku akan maƙiya, Allah ya taimake ku akan maƙiya. Duk abin da kuka yi nuhi na alkhairi a ƙasar Nijar, Allah ya kama muku. Dukkan wahalhalun da ke da kwai a cikin duk aikin da za ku tinkara a wannan rayuwa, Allah ka sauƙaƙe musu shi, Allah ka sauƙaƙe musu shi, Allah ka sa su kasance suna masu nasara, Allah ka sa su kasance suna masu nasara. Wallahi wa'annan bayan Allah shi zai tabbatar maka Nijar ce ke gaba gare su. Abin da suke so a saita komi, a daidaita komi, komi na ƙasar Nijar ya zamanto akan tsari irin na sarwan ƙasashe na duniya. Ba na zalunta ƙasar Nijar ba, na zalunta talakawan Nijar ba. Saboda haka talakawa muna kiran ku al'umma ƙasar Nijar, ni da kai da shi da ita, mu tahi tsaye mu ci gaba da yi musu addu'a. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ƙarfafe shi da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan mulki, birni da ƙauye, Allah ka kama musu, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya, Allah ka ci gaba da ba su nasara akan maƙiya. Duk abin da yake alkhairi ga ƙasar Nijar, ga talakawan Nijar, Allah ka cusa shi a cikin tunaninsu. Duk abin da ba alkhairi ba ga ƙasar Nijar, talakawan Nijar, ko an ba su shawararsa, Allah ku goge shi daga tunaninsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Sojojinmu Allah ya ci gaba da baku nasara, sojojinmu Allah ya ci gaba da taimakon ku, sojojinmu duk inda kuka sanya ƙafa Allah ya baku nasara. Allah mun baka amanar su, Allah mun baka amanar su, Allah ka tsare mu su, Allah ka taimake su akan makiya. Duk inda suka farmaki makiya Allah ka ba su nasara, duk inda makiya suka farmako su Allah ka durƙusar da makiya. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu Allah ka sa su yi shahada, Allah ka gafarta musu zunubansu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su da mu gaba ɗaya. Ya Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.